Ɗan al'ada ne ko ba ɗan al'ada ba ne? Ɗan al'ada ne. In ko ya ce addini ne, to ya zama ɗan bid'a. To wasa shi tunowa da ranar zagayowar shekara, wa ya saka? Wa ya sa? Ni ma inda na ga wasu na kimanta abin ma ba su da ake cewa ko muna cikin aji Abuja, wata an ka zo da kayan kiɗi da komi, muna lakca, dole an ka tsaya an kai mata wasa, an ka yi kiɗe-kiɗe, ta rarraba abubuwa kala-kala, ana ta yi mata masha Allah saboda tunowa da ranar shekara. To wannan a wanga Najeriya ta mutu ranar da ta samu yanci. Najeriya za ta samu yanci? Ba ta samu ba, ba ta samu ba. Arzikinmu ba ga hannunmu yake ba, ku da iko a kan shi. Sannan mu kanmu waɗanda sun ka riƙa mu, riƙon da Turawa sun kai muna ma yayi wanda sun kai muna. Dan yanzu ya akwai kwalbatocin da Bature ya yawuri ba su hude ba, amma an kafa ɗan yawurin kwangila ka je ka dawo baɗi kafin gwamnan shi ya sauka kana iska taburmi. Amma duk kwalbet ɗin da Bature ya bata hudewa suna ga bulaluwa nan na ji kafa in yanzu ya kwaɗo masu sai dai a sake wani. Ka yi haƙuri mu kai ka kuro. Amma ga yana yanzu an ka buga bulaluwa, ‘yan kaji da ‘yan ƙananan awaki sai su mafashe shi suna ta iya ciki. Amma ban ga bulo na jikafa ko starlet in dai ba katako ta ɗauko ba, za ta zo ta haushi sai ta yi da kyan ta waɗi ba, shi bai komi. To ban san dalilin murnar ranar zagayowar shekara ba. In kam za ka yi ne akan al'ada, eh to mu al'adar mu ce, oh al'ada ce ba addini ba, eh to shikenan kun zama ya al'ada, kuna da al'adar ku. Amma in ka ce addini ne, to sai da dalili. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan shi na nan waɗanda ko da wani lokaci mutum na tunawa da su. Amma cewa tuna wai ga ranar da an kashe shi a zo a taro a yi wata ibada, to in dai an ce ibada ce, to ta zan bid'a. Amma in ba a ce ibada ba ce, wannan al'ada ce da ake yi na tunawa bikin shekara-shekara, al'ada ce. Ni abin da na fahimta, mai yiwa in Allah ya ga dama ka samu lada in ba a samu banna ta shigo ba. Mai yiwa, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya ce, mai yiwa, mai yiwa ya ce, na ji ana wata mulki da wasu wai haƙiƙa na abin da ya ce ke na ce ya ra'ayi ya shiga. In dai mutum ya karanta lokacin larabci, ya dubi larabci nan, ai ya san shi ba ya jazzama ba ne. A haba mallam, ai sai dai ba karanta larabci ba, ko kuma kila shi wanda ya karantar da kai larabci ya ce amanarka, bai bayyana ma alqara'inu allati tadullu ala madha ala raja. Akwai alqara'in wayanda ke nuna cewa ba tabbas ba ne. Don haka ko shakka babu 12 ga watan Rabiul Awwal annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, amma akwai shakka na cewa 12 ga watan Rabiul Awwal ne aka haife shi. To sai aka mai da ranar ranar murna. Sai yaya? In kan lura ni ina karatu ko ambatan ma maulidi ai bai in ba yau da kai na ba. Tsakani da Allah ina son in himmatu ne da abin da annabi ya himmatu da shi, wanda aka so a kashe shi Allah ya kare shi, shine tauhidi. Ko na hawu nake karatu sai na dan tunkuɗa ka take yin tauhidin shine. Kuma ba zan zo yana yaba ma kai na cewa ni ne Ahlus sunna na ƙwarai ba, ko mu ne yan salafiya. A wannan mu ba mu gade shi ba wajen salaf. Mu wajen salaf abin da muka gada ka zage mu, ka ba mu gwali-gwali mu yi sabr alal adafi, amma ba wai mu zo muna cewa mu asuwa ne, mu za mu yi kaza, ko zo nan za mu shaida addini, za mu karanta gwargwado. Yanzu duk wanda ne yi ƙoƙari ɗaya bisa ɗarin Malam Ismail Idris yana da wuya in ɗauka. Duk wanda ne yi ƙoƙari na zauna na karantar da ɗalibai, na yaya ɗalibai da dama da dama da dama waɗanda ko shakka babu mai yiwuwa Malam Ismail Idris bai zauna ya karantar da wasu littattafai haka da irin haka ba. Amma shi ko da'awat da ya karɓe ta wajen malamin shi yana watsa ta, ni sai da ta shahe ni. Wa babba shi ya kamata ka lura.
To yanzu in zo na rusa aikin Malam Ismail Idris, na ce kai, wayan nan menene suke yi? Ni kuma wani irin kallo duniya za ta yi? To yanzu ana na ana kallo na, ni kuma duniya na nan na kallo na ta ga me zan yi. Sai an je a hankali. Ni abin da nake gani, masu maulidi su yi ta maulidinsu, kada su ɗauka addini ne, don kada ya zam mutum ya je lahira dalili ya buwaye shi. Bale ma haɗin kai in kafirta wanda bai maulidi, bayan na san annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'ul tabi'in ba su yi ba, tabi'ul atba' ba su yi ba. Abin da ya faru nan ma fa Masar, daular Fatimiyya suka yi. Duk ƙaunar da na Fatima radiyallahu ta'ala an hakewa mahaifinta, ba ta taɓa maulidi ba. Al-Hasan ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu ma bai taɓa maulidi ba. Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ma ba su taɓa yin maulidin ba. To duk wanda ka iya, in ka yi dubara kamar ni, wallahi ka yi kaɗan ka samu cikin Alƙur'ani da hadisi, sai dai da dubaru, sai da riɗa ya yi ta dubaru. Eh, to yanzu in ka ba da tarihin ga yadda ya yi mai shi ne ka karanta hadisi, ba ka yi maulidi ba, ka karanta hadisi. Amma mutane ba su ci, sai a yi ta tumulli, wani ya ɓata lokaci. Wallahi ban iya tsaya ɓata lokaci in ta faɗa da kai akan maulidi, tunda ba addini ba ne, ni bai ko damuna ba. Ni kullum abin da nisa gaba, ina kan hanya. Tumulli kawai, yaya za a yi a hana Allah subhanahu wa ta'ala ya a bayyana sifofin da ya ce yana da wannan nishi ya hidamu. Ka ce mutum zai yi mummunan cikawa idan ya siffanta Allah da abin da Allah ya siffanta kanshi, ni shi ne annan yana ta mamaki, kuma shi ne ban yarda da shi. Ni kullum nan ne nake gani. Don haka wasu muƙabaloli su yi yawa. Yanzu ga hina abin ya zama raddi tsakanin malamai, wannan ya kare malamin shi, wannan ya kare malamin shi. In ya tashi sai ga ya ce wasu 'yan iska, a ce musu wasu kaza kaza. Me aka yi? Wannan manhaji ne na salaf? Don Allah, manhaji ne na salaf? Da salaf sun cika da wasu da zage-zage da cin mutunci, da ana yaba su yadda mustashriquna suke son su samu sa'a, su ba su samu ba. Wallahi ne ya ishe ni kuɗin dan kaurace ma kawai, ka je can kai ta huce ka, in ka rasa zaka huce. Sai haka kawai in kafirta mutum akan ɗaya bai maulidi ba, kuma na san su annabi ba su yi ba. Mutanen kirki na farko babu wanda da wanda kake son, wanda kana ganin shine imamin ka bai yi ba. Ina fatan muna tare sosai. Eh, to me yasa duk wata ko wace shekara suna karewa? Yanzu yan bandit raguwa suke ko karewa? To mu cire ma yan bandit, yan ƙwallo raguwa suke ko karewa? Yan comedy raguwa suke ko karewa suke yi? Shi ke da suna karewa sai dai mu ce gaskiya ne. Don haka ni yan har zan yi wani abu na maulidi, to lallai ko zan yi na ranar bakin cikin rasuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma don na yi mene, na ƙara ma bid'a yawa, don su annabi ba su yi ba, almajiran shi ba su yi ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka don Allah mu ci gaba da haƙuri, mu tsaya akan abin da magabatan nan suke a kai. Ni kana iya samun kurakurai ta gefe na, amma ba ka samu gefen annabi, dan shi masu ne, amma ni ana iya samun matsala. Don haka ni baki na na iya gwamcewa in yi wani saboda baka abin ya zama bai daɗi ba, amma annabi ba ina sallallahu alaihi wa sallam, to ka bi shi. Yanzu ana ga hata malam, kana ganin idan mun ka taru da mazanmu da matanmu muna murna da Allah subhanahu wataala ya aiko mana manzo, akwai laihi? A'a, babu laihi, sai in kun ce addini. In kun ka ce addini ne, kun yi laihi, dan lalle sai ka kawo inda aka shar'anta. Ba wai ka ce kawai wai ba sai mun kawo dalili ba, wai dalilan mu shine ga yana ana ta yi. A shikenan ku yi ta yi.
Wani mun yi magana, wani ya kawo min magana Dr. Ahmad Bamba, wai Allah ya rahmta, Allah ya gafarta ma malam, wai ga abin da malam ya ce. Nace eh,